تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ina yi mana sallama baki ɗayan mu irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ke gabatar, abinda za a yi magana a kansa shine hukuncin zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a keɓance hukuncin zagin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ko ba komai, ina ganin zan tsallake duk wani abu wanda ya kamata a ce na ƙara maimaitawa game da Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kun san wace ce Nana Aisha? Wataƙila wanda suka gabace ni sun yi muku magana akan tarihinta, rayuwarta, auratayyarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaman da ta yi a gidan annabta tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin fifikon da take da shi akan sauran mataye, da kuma irin ƙaunar da take wa manzon Allah da irin ƙaunar da yake mata. Ina ga wannan duk za mu iya tsallake su, amma abin da nake so na fara ɗan yin magana a kai shi ne mu ajiye maganar zagi, mu ɗauko maganar giba, ko in ce gulma da annamimanci. Wannan babu wani mutum wanda za a ce a matsayinsa na musulmi hukuncin gulma da annamimanci ya ɓuya gare shi. Kuma duk wanda zai zagi wani mutum, galibi in za ka zagi mutum kakan zage shi ne a bayan gidansa. Ba duka mutum bane yake da ƙarfin halin da zai duba wanda yake so ya zage shi, ya zage shi a gabansa, sai ya zage shi a bayan gidansa. Kun ga ita ma Nana Aisha, masu zaginta da cin zarafinta suna zaginta ne a bayan bata. Wataƙila da tana raye ba za su iya samun wannan damar ba, amma yanzu tunda suna ganin bata nan, za su iya faɗa duk abin da suke so su faɗa a kanta. To mafi ƙarancin abin da za ka siffanta mai zagin wani mutum, komai koma bayancin wannan mutumin, shine ka siffanta shi da cewa ya saba umarnin Allah, ya kuma fada cikin wani babban laifi, shine laifi na giba, wanda Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'aninsa ina cewa: "Wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Kada shashinku ya gibaci shashi. Yin giba an kamanta shi da mutum ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu. Kuma babu wanda zai so a ce yau ya ci naman mutum, ko da ba ma mutuwa ba, a je a yanko naman gawarsa a gasa masa, zai ji ya kyamaci wannan abin, baya so. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin littafinsa mai tsarki ya nuna mana haramci na yin zumɗe da ƙibce da yafice. Duk wannan wasu abubuwa ne wanda suke a fili. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Allah ya hana ka gaya wa mutum ko da mummunan suna ne wanda zai ji baya sha'awar wannan sunan, baya son sa. Baya son a gaya wa wani mutum A matsayinsa na mummuni wata kalma wacce za ta sosa masa rai a gabansa ko kuma a bayan idansa. Sannan ice da mu wailun likulli humazatin lumaza. Ya ce azaba da ukuba da fushinsa sun tabbata ga mutumin da ike yin zumɗe ko ike yafice. Ka taɓa na kusa da kai ka nuno masa wancan, ko kuma ka yafice shi da idanka kana nufin wani abu na tawaya ko kuma faɗar bakar magana. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi hani da a cutar da mummunai maza da mummunai mata haka sidda. Wannan magana ce ta game mafi ƙanƙanta, mafi ƙarancin daraja wanda ake tunani a idan mutane a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ballantana kuma a ce matayensa ko kuma sahabbansa. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. Waɗanda suke cutar da mummunai maza, suke cutar da mummunai mata, to sun ɗaukar wa kansu wani babban laifi na ƙire da ƙage, sannan sun ɗora wa kansu laifi mabayyana. Hadisai da dama sun zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke hana waɗannan miyagun ayyuka. Wasu hadisan ma sun nuna cewar ire-iren waɗannan aikace-aikace da miyagun ɗabi'u suna daga cikin kaba'irul dhunub. Abin da ake cewa da shi kabira daga cikin zunubai shine zunubin da in ka mutu baka tuba ba, ka gamu da Allah, sai an maka hukunci akan wannan. Sagira kuwa, wanda ake cewa da su saga'ir, ƙananan zunubai, shine wanda za a ce in kai sallar farilla za a yafe maka wasu, in kai alwala za a yafe maka wasu, in ka shaƙa ruwa za ka fitar da wasu, ka wanke fuskarka za ka zubar da wasu, ka shafi kunnenka za ka goge wasu, in kai tafiya zuwa masallaci da dai sauransu. Waɗannan suna ake cewa da su saga'ir. Amma kabira ita ce babban laifin da idan mutum ya mutu yana yin sa, lallai sai Allah ya masa hukunci a ranar gobe kiyama. Ko kuma a faɗin wasu malaman, idan an ce kabira, babban laifi, shine laifin da Allah ya faɗi hukuncinsa a cikin Alkur'ani ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukuncin wannan laifin a cikin hadisansa masu daraja, masu tsarki. To amma abin mamaki, makiya addini, makiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun tsallake duk wannan hane-hane wanda suka zo a cikin Alkur'ani ko suka zo a cikin sunna. Sun tsallake wannan tsoratarwa wacce ta zo daga Ubangiji, sai suka dinga ɗauko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya bayan ɗaya, suna zagin su, suna la'anta su. Wasu ma suka tsallake zagi da la'anta, suka ce sahabban manzon Allah baki ɗayansu sun yi ridda, banda ƙwaya huɗu. Duk wani sahabi na manzon Allah a gurinsu ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. Suna da wani babban tafsiri da ake cewa da shi Biharul Anwar. A cikin wannan tafsirin sun kawo wata bayani na cewar sahabban da aka fi ganin girmansu a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, wai mutane ne wanda suka koye kafircinsu suka bayyana wa da manzon Allah musulunci. Amma suna da wasu manya-manyan gumaka suna nan a ɓoye, wanda bayan an gama al'amari na musulmi da musulunci sukan je su ci gaba da wutar gumakansu. Wannan abin da ake son a ɗora al'umma a kai, ana son a ruguje addinin musulunci ne, sai aka rasa ta ina za a kullo, sai aka ce bari a ruguje wanda suka ɗauko saƙon wannan musuluncin, suka karantar da shi, suka isar da shi har izo gare mu. Idan ka ɗauka waɗannan mutane ba su da daraja, ba su da wata kima, sun ma bar addinin musulunci, to me ya rage a cikin musulunci? Babu abin da ya rage. Abin da ya kamata, mutane su koma gargajiya kuma su koma maguzanci, kamar yadda wasu daga cikin majusawa suka dinga ƙoƙarin yin haka bayan addinin musulunci ya rinjaye su. An kai musulunci An bice wutar da suka shekara dubbai suna bautata masa, suna bautata mata. An tada kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a ƙasashen su, sai suka ga ta ina za su yaƙi addinin musulunci. An yi amfani da nisan musulmi da karantarwa ta addini, an yi amfani da raunin imani na wasu daga cikin musulmi, an yi amfani da hali na kakanikayi da wasu daga cikin musulmi suke ciki na talauci da rashi, ana zuwa musu da abubuwan da za su jawo hankalinsu domin su karɓi waɗannan miyagun ɗabi'u na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka ne suka zazzagi sahabban manzon Allah, suka tauye musu daraja, suka mayar da zagin sahabban manzon Allah shine wurdin safiya, shine wurdin yamma, shine abin da ba a yadda ka fita daga sallah ba sai ka maimaita shi sau uku. Har ana cewa da akwai mutanen da ake cewa da suna Khawila, su ne 'yan shi'ar Madina. Kun san Madina gari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai 'yan shi'a tsiraru wanda ba su da tasiri, ba kuma su da ƙarfi, ana cewa da suna Khawila. To waɗannan na Khawila ɗin sun sha bamban da mutanen Farisa da wani ɓangare na Iraki da wani ɓangare na Siriya wanda suke bin shi'anci a wajen abin da suke yi kafin su fita daga sallah. Waɗancan idan an gama tahiya, kafin mutum ya ce assalamu alaikum, na san wataƙila wasu malaman sun kawo muku misali, a tahiya akan ɗora tafuka na dama da na hagu akan cinya, akan kuma miƙar da ɗan yatsa guda ɗaya, ko ba haka ake yi ba? To in za a idar da sallah, mu me muke yi? Za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma sauran sigogi na sallama wanda suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su a gurin su sallah ba ta cika ba, ba ta yi daidai ba idan mutum bai buga tafukansa sau uku akan cinyarsa. Abin da ake faɗa a tafuka, sun ce manya-manyan sahabban manzon Allah guda uku, Abubakar, Umar, Usman, waɗannan mutanen sun cancanci zagi da tsinuwa. To a bugu na farko sai ka tsine wa Sayyidina Abubakar, bugu na biyu sai ka tsine wa Sayyidina Umar, bugu na uku sai ka tsine wa Sayyidina Usman, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi sa aka ce su sun mayar da zagin waɗannan manya-manyan sahabbai ibada, sun mayar da la'antarsu wani abu ne wanda zai sa a samu kusanci da Allah mai girma da ɗaukaka. Waɗancan kenan. Amma na Khawila na Madina su nasu kamar da ɗan sauƙi-sauƙi su a ganin su ba, amma su ma nasu babban abu ne. Su kuma in suka yi bugu na farko sai su ce tahal amin, bugu na biyu su ƙara cewa tahal amin, bugu na uku su ce tahal amin. Waɗannan kalmomi guda uku abin da ake nufi da su, wai Jibrilu ya ruɗe, mala'ika Jibrilu ya ruɗe, mala'ika Jibrilu ya yi shirme. A ina shirman? Wai Allah ya aiko shi da manzanci ne zuwa gurin manzan, zuwa gurin Sayyidina Aliyu, sai ya ɗimauce sai ya kai wa manzan Allah. Saboda haka wanda ya kamata ya zama manzo a cikin wannan al'ummar shine Sayyidina Aliyu, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga shi ma wannan babban aiki, muguwar aƙida ce, kuma aƙida ce wacce take kai ga mutum zuwa ga ridda. Wanda yake ganin mala'ika Jibril ya ha'inci Allah, sannan ya ha'inci aiken da aka tura ikai wa wani daga cikin bayin Allah, kamar kana cewa ya mala'ika Jibril ya kafirta, sannan kuma kana cewa Ubangiji ba shi da iko. Tun da yadda aka yi masa wannan mugun aiki amma bai ɗauki mataki ba, an ɗauka cewa Ubangiji ba shi da iko, ba shi da ƙarfi, ba shi da yadda zai yi. To waɗannan mutane sun mai da zagin sahabban manzon Allah wurdin safe, wurdin yamma. Idan za a yi sallah, ba sallah ba ta cika a gurinsu sai an tsinewa manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk lokacin da aka haɗu a wani guri wanda za a yi farin ciki, wanda za a yi baƙin ciki, babban aikin da ake yi a samu kusanci da Allah shine a la'anci sahabban manzon Allah.
Yawan ayoyin Alƙur'ani wanda suka ce Allah ya yarda da sahabbai, suka ce Allah ya karɓi aikin sahabbai, da yawan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka ce sahabban manzon Allah suna da falala, suna da daraja, ayoyin da suka ce radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil mu'minin, irin ayoyin da suke nuna Allah ya karɓi tuban sahabban manzon Allah, da irin ayoyin da suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nema wa sahabbansa gafara a gurin Allah ba dan sun yi wani abu ba. Aikin da suka yi da ƙoƙarin da suka yi wajen karantar da addinin nan da ɗaukan dakon wannan addinin su je su kai shi duk inda ake tsammanin ba zai iya zuwa ba, da jininsu da suka bayar, tunaninsu da suka bayar, lokacinsu da suka bayar, dukiyarsu da suka bayar. Har wata rana manzon Allah ina cewa babu dukiyar wadda ta yi min amfani irin dukiyar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Uthman ya shirya ayarin mayaƙan da za su tafi Tabuka, wanda sakamakon wannan abin da Sayyidina Uthman ya yi, manzon Allah ya hau kan mumbari yake cewa babu abin da zai ƙara cutar da Usman daga yau. Duk abin da Usman ya yi babu komai, in ya ga dama ma ije yi komai. Sannan da irin albishir ɗin da aka yi wa mutanen da suka halarci yaƙin Badar, da albishir ɗin da aka yi wa mutanen da suka halarci bai'atar Ridwan, duk a gurinsu wannan bai ceci sahabban manzan Allah a gurinsu ba. Taimako da gudunmawa da sahabban manzan Allah suka bawa addinin musulunci, suka bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan duka bata cece su ba a gurin waɗancan mutane. Shi sa malamai suke cewa su waɗannan mutane wace irin zuciya ce da su wacce za ta sa mutum ya rufe idansa ya duba a zamanin da ike ciki yanzu akwai manya-manyan kafirai wanda inda zagin nan wani aiki ne na alheri, wani aiki ne na ibada, da su ya kamata a yi ta zagi. Amma ko su ma musulunci bai ce kai ta zagin wanda ba su shigo addinin musulunci ba, to aka kai musu da'awa, ka karantar da su, ka jawo su yadda za su shigo addinin musulunci. Amma su a gurinsu wannan shine babban aiki. Ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin kunya na su yi ƙarya, su faɗi magana komai muninta game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a inda yake cewa zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan misali ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Allah ya ce ya zo a cikin Attaura, ya zo a cikin Injila, ba su da bambanci da tsiro da shukar da aka yi wacce ta fitar da kanta, ta yi yabanya, sai da ta yi ƙarfi, ta haɓaka, gona ta cika da abin da ake buƙata na abin da aka shuka, wanda duk wani manomi in ya kalli wannan abin da aka shuka zai ba shi sha'awa, zai ji daɗi. To a nan gurin malamai suka ce da Allah ya ce liya ghidha bihimul kuffar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tattale su, ya tanaje su, ya sa sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin makiya addinin musulunci su yi baƙin ciki, su ji ba sa so. Wannan ayat ta sa Imam Malik, Allah ya rahama a gare shi, yake cewa da shi da Imam Shafi'i, duk mutumin da yake kyamar sahabban manzon Allah, duk mutumin da yake jin yana kin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ce li yaghiza bihimul kuffar, babu wanda zai ji ya cika da kunci, ya cika da fushi saboda an faɗi falala, an faɗi wani alheri Na wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba kafiri ba. Sai ce duk wanda iki sahabban manzon Allah ko izage su, a wajen Imamu Maliku da Imamu Shafi'i suka ce wannan mutumin yayi ridda, ya bar addinin musulunci, babu shi babu musulunci. Imamu Ahmad dan Hanbali, Allah ya rahama a gare shi, yake cewa idza ra'aita ahadan yadhkuru ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bisu'in fattahimhu ala al-islam. Idan kaga wani mutum yana ambatan sahabban manzon Allah da mummunan abu, yana gaya musu wata bakar magana, to wannan mutumin ka tuhumci musuluncinsa. Sai Imam Malik yake cewa waɗannan mutanen da suke taɓa martaba, suke taɓa mutunci na sahabban manzon Allah gabaki ɗayansu ko wani ɓangare daga cikinsu, ce mutane ne wanda suke son su soki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka gaya musu girma, ba za su iya sukansa kai tsaye ba, sai suka ce bari mu soki sahabbansa. Ba don komai ba, saboda akwai ƙa'ida. Aka ce in kana son ka gane wane wane ne shi, duba abokansa. Gwargwadon yadda mutum yake, haka abokansa suke. Idan kai mutumin kirki ne, ba za ka iya zama da mutanen banza ba. In kai mutumin banza ne, ba za ka iya zama da mutanen kirki ba. Sai Imamu Malik yake cewa sai suka soki sahabban manzan Allah ba don komai ba, domin a ce da manzan Allah rajul su'i, a ce wai manzan Allah ba daidai yake ba, a ce manzan Allah ina da wani aibu. Sai a ce law kana salihan lakana ashabuhu salihin, da manzan Allah wai mutum ne wanda yake wanda ba shi da wata makusa a tattare da shi, da sahabbansa su ma ba su samu wata makusa ba. Wannan shi ne abin da Imam Malik ya faɗa game da mutanen da suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma suke taɓa mutuncinsu. To wannan bayanin da Imam Malik ya yi da kuma maganar da Imam Ahmad ɗan Hanbali ya yi da kuma ayoyi masu tarin yawa na Alƙur'ani wanda suka zo suke yin bayanin martaba da daraja na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun game sahabbansa duka, sun kuma game matayensa baki ɗaya. Don haka ne ma Imam Bukhari a cikin Kitabun Nikahi, babun da yake bayanin halaccin mutum ya auri mace 'yar shekara 9 kuma itare da ita, da kuma Imamu Muslim a cikin littafinsa a babin da yake magana akan falalan Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, yake cewa Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, wannan maganar Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun ruwaito ta a cikin littattafansu. Wata rana ana zaune da manzon Allah da shi da Nana Aisha, sai manzon Allah ya ce da ita, urituki fil manami marratayn, an nuna min ke a cikin bacci na har sau biyu kafin na aure ki. Nana Aisha, manzon Allah yake cewa an nuna min ke har sau biyu a cikin mafarki. A yaya aka nuna masa ita? Manzon Allah ya ce wani mutum ne ya ɗauko ki a cikin wani mashimfiɗi na alhariri, yana cewa da ni, hadhihi imra'atuk, wannan ita ce matarka, wannan ita ce matarka. Na yi bacci, na yi mafarki an nuna min ke, sannan na ƙara yin bacci aka ƙara nuna min. Wasu ruwayoyin ma sun ce ba a cikin bacci ba ne, mala'ika Jibril ne ya ɗauko hoton na Aisha ya kawo manzon Allah ya masa haka, ya ce wannan matarka ce tun ana maka. To amma na mafarkin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana hadha min indillahi yumdihi, idan wannan abin da na gani a cikin mafarki daga wajen Allah ne, Allah zai zartar da shi. Da Allah ya tashi zartar da shi, sai sayyidina Abubakar ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, zan baka auren Aisha, amma ina son ka bani lokaci, zan warware maganar da aka ɗauko za a ba wani daga cikin mutanen Makka.
Idan na gama da wannan, kai zan ba ita. Kuma hakan ta faru, aka aura manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Aisha. Abin da yasa na kawo mana wannan maganar domin mu fahimci cewar wace ce na Aisha. Kun ga Nana Aisha ba zaɓin manzon Allah ba ce, zaɓin Allah ce. Kuma Allah ba zai zaɓa wa annabinsa abin da yake ba shi da inganci. Shi sa za ku ga akwai ayyuka da yawa da ake yi lokacin da manzon Allah izo wannan duniyar da igirma, da Allah iso izaɓe shi, sai izaɓa masa aikin da ya fi kowane aiki daraja, shine aikin wa'azi, aikin karantarwa. Da akwai aikin da ya fi wannan, da an haɗa manzon Allah da shi, amma sai aka zaɓa masa wannan aikin na da'awa da karantar da mutane. To haka na Allah ba zai zaɓa wa ma'aikinsa matan da ba nagari ba, kamar yadda Allah ba zai zaɓa wa wanda ifi so a cikin halittarsa ba abokan zama wanda suke ba nagari ba. Shi sa sai i bincika ya zaɓa masa waɗannan zakakuran sahabbai, ya ce su ne sahabbansa, su ne abokansa, kamar yadda ya zaɓa masa mataye wanda yake su ne matayensa a wannan duniyar, kuma su ne matayensa a lahira. To matar da manzon Allah ya aura a wannan duniyar kuma zai aure ta a lahira, sai ka ce ba mutum ya kirki ba ce, har ka tuhumce ta da wani laifi, wa ka karyata? Ka karyata Allah. Kuma ka nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga barna a gidansa, ya kuma tabbatar da ita. Wanda shine i gaya mana cewar duk mutumin da yake ba shi da kishi, wanda yake tabbatar da barna a cikin iyalinsa, yana ji yana gani ya kau da kai, wannan mutum ba zai shiga aljanna ba. To kana son ka kore aljanna, ka kuma ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da alaka, ba shi da dangantaka da aljanna, wanda aljanna nan gabaki ɗaya ba ma za a buɗe ƙofar ta ba sai manzon Allah ya zo ya kwankwasa. Shi ne farkon wanda za a buɗewa, shi ne kuma farkon wanda zai shiga. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya fifita shi kuma ya fifita matayensa. Sayyidina Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ne yake cewa wata rana, wato wannan magana ta faru ne bayan Amr bin al-As yana ɗaya daga cikin sahabban da suka ɗan yi jinkirin shiga musulunci. Bayan ya shigo musulunci, sai annabi ya kusanta shi zuwa gare shi, ya ga annabi yana ta haba-haba da shi, sai yake jin cewa ya samu matsayin da ba mai matsayinsa. Sai da ya ga manzon Allah shi kaɗai, sai ya zo gurinsa, ya ce, ya Rasulullah, ayyun nasi ahabbu ilaika? A cikin mutane wa ka fi so ne? Wasu daga cikin malamai suka ce yana son a ce shi, saboda manzon Allah duk sahabbansa ina jan su jika. Idan ka zauna da manzon Allah, ba za ka iya bambance cewar ya fi son wane da kai ba, saboda duk abin da i kamata i maka zai maka, wanda za ka dinga jin cewa duk duniya ba wanda yake so irin ka, saboda iya mu'amala da kuma kyawawan ɗabi'u. Da Amr dan As iya manzon Allah wannan tambayar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, Aisha, wa ka fi so a cikin mutane? Sai manzon Allah ya ce Aisha. Sai Amr dan As sai yake cewa a'a, ina nufin daga cikin maza ba mata ba. Sai manzon Allah ya ce abuha, babanta. Sai ce to bayan Nana Aisha da babanta sewa? Sai ce summa Umar, sai Sayyidina Umar. Aka ce Amr dan As sai kame bakinsa, saboda kada ya ƙara tambaya a ƙara faɗar wani bai zo layi. To kun ga me za mu ce a nan? Idan dai da gaske kake kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi imani da shi, ka fahimci kuma ka yadda da abin da Alƙur'ani yake faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya furci akan zuciya. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa wahayi ne da aka yi masa wahayinsa. To ya ce ya fi son Nana Aisha, ya fi son babanta, ya fi son Sayyidina Umar. To kai kuma sai ka zo ka ce a'a, Nana Aisha Ba matarsa ba ce, in ko matarsa ce ta haɗice shi. Sai ka ce Sayyidina Abubakar ba sahabinsa ba ne, in ma sahabinsa ne dungu yake masa. Sayyidina Umar in ma sahabinsa ne dungu yake masa. Kuma wata rana manzon Allah ya shiga cikin wani lambu, ya je daidai bakin rijiyar lambun, aka ce ya kwaye cinyoyinsa da yake suna ɗaura gyauto zani, ya ɗaura gyauto ne a cikinsa da mayafi, sai ya kwaye cinyoyinsa, sai ya hau kan rijiya, ya zura ƙafafuwansa cikin rijiya, ya saka ɗan gadi. An ce Abu Huraira ne, Allah ya kare da gare shi, ya ce duk wanda izo lambun nan kakka bar shi shigo sai ka zo ka gaya mai. Yana zaune sai na Abubakar ya zo ya kwankwasa, sai aka buɗe masa, ice wane ne? A ya zo aka ce wane ne? Ice ni ne Abubakar. Sai ce to ka jira zan je gaya masa. Da ya zo ya gaya masa, Allah ya ce ai Abubakar. Sai ya ce ka je ka buɗe masa kuma ka ce shi ɗan aljanna. Aka buɗe masa aka ce shi ɗan aljanna ne, shi ma ya zo ya zura kafafuwansa a ciki kamar yadda manzon Allah ya. Jimawa kaɗan sai na Umar shi ma ya zo ya buga ƙofa, aka ce ya jira, shi ma ya jira. Aka zo aka gaya manzon Allah, ya ce a je a buɗe masa a ce shi ɗan aljanna. Aka je aka gaya masa. Wasu suna cewa wannan ya kamar alama ce ake nuna cewar makwancinsu ɗaya. Kusan annaba a inda suka rasu a nan ake binne su. An yi wa manzon Allah ya rasu a ɗakin Nana Aisha kamar yadda ta faɗa, kamar yadda kuma ruwayoyi suka tabbata, an ko binne shi a ɗakin Nana Aisha. Da sai na Abubakar ya rasu, kafin ya rasu, kafin ma manzon Allah ya rasu, kun san sai na Abubakar ya iya fassara mafarki. Sai Nana Aisha ta wani mafarki, ta ce masa ta ga wasu taurari guda uku a ɗakin ta. Sai na Abubakar bai ce da ta komai ba. Da annabi ya yi wafati aka binne shi, sai Abubakar ya zo ice da ita, Aisha, mafarkin nan da kika yi na taurari guda uku ga ɗaya nan, shi ne manzon Allah a cikin ɗaki. Da irinsu shi ma aka binne shi, sai aka fahimci shi ne tauraro na biyu. Lokacin da aka soki Sayyidina Umar da wuƙa ina limanci a masallacin manzon Allah, wanda waɗannan wanda suke zagin sahabban nan su ne suka soke shi da wuƙa. Lokacin da Hurmuzan, ‘ya'yayen sarkin da aka karya ne na Farisa, suka shiga addinin musulunci, akwai barorinsu wanda suka biyo su, wanda suna karɓar umarni har dawowarsu Madina daga can Farisa, daga wajen mutanen da ba su shiga addinin musulunci ba, suna cewa lallai za su ɗau fansar abin da aka yi musu a lokacin gwamnatin Sayyidina Umar, aka karya mulkinsu, aka kawo ƙarshensa. Don haka sai su ɗau fansa. Fansar da za su ɗauka shi ne a kashe wannan halifa, wanda Abu Lu'lu'a shi ma izo Madina ya nuna cewa shi ma ina tare da musulmi, har ya je isa ya yi wannan wuƙa mai baki biyu, ya zo shiga sahun sallah iso Sayyidina Umar. Lokacin da Sayyidina Umar ya tabbatar da cewa wannan sukan da aka yi masa ba na tashi ba ne, sai ya kirawo ɗansa Abdullahi ya ce ka je gurin Nana Aisha ka ce da ita ina gaishe ta kuma ina neman alfarma. Idan Allah ya karɓi raina, ni ma min izini a zo a binne ni a cikin ɗakin ta a kusa da abokai na guda biyu, manzon Allah da Sayyidina Abubakar. Abdurrahman Abu Abdullahi ya zo isa ne ta, ya ce baba ne yake gaishe ki, Amirul Mu'minin Umar, wanda ya ce in ka je za ka gaya mata kakkace Amirul Mu'minin, ka faɗi suna na zallansa domin alfarma nake ne. Aka zo aka gaya mata, sai ta ce da wannan gurin na yi wa kaina ajiya ne, so nake nima na mutu abin ne na kusa da sahibina, kusa da mijina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma na haƙura na fifita Umar idan ya rasu a kawo shi. Shi ne sai na Umar aka kawo shi aka binne shi. Kun ga taurari guda nawa sun haɗu? To ta yaya za a ce mutanen da suke ba daidai ba, ba mutanen kirki ba, Allah ya bari su rayu da manzon Allah bai gano ba, sannan bayan manzon Allah ya rasu Allah ya bari a kawo su cikin ɗakinsa?
Cikin ɗakin matarsa kuma su zauna kusa da shi, ba zai yiwu ba. To kuma wannan duka suna daga cikin abubuwan da suke nuna mana falala tana na Aisha, Allah ya kare da gare ta. Kuma a cikin matansa kakaf ita ce wacce mala'ika Jibril yake zuwa annabi yana ɗakin ta. Mala'ika Jibril zai shigo. Akwai wata rana tana zaune, mala'ika Jibril ya zo, tunda ba ganinsa za ta yi ba. Sai manzon Allah ya ce da ita, inna Jibril alaihi salam yaqra'u alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ya ce yana gaishe ki, yana miki sallama. Sai na Aisha take cewa wa alaihi salam wa rahmatullah. Ya shigo ɗakin manzon Allah ya gaida na Aisha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi dutsen Uhud. Wannan dutsen Uhud da ya kewaye Madina, dutsen da Annabi yake cewa Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud dutse ne wanda yake ƙaunar mu, ma muke kaunarsa, inji manzon Allah. Wata rana sai je hau kan Uhud da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Umar. Aka ce dutsen sai ya dinga motsi kamar zai girgiza. Sai manzon Allah ya dake shi da kafarsa ya ce uskun ya Uhud, nutsu, ka tsaya ya Uhud, wanda suke kanka annabin Allah ne da siddiƙi da shahidai guda biyu. Waye siddiƙin? Abubakar. Su waye shahidan? Umar da Usman. To waɗannan mutane ne wanda manzon Allah ya yi wa shaida. Kun ga matsayinsu kenan, ba matsayi ba ne na wasa. Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, manzon Allah ya bar duniya a ranar kwananta. Ya yi rashin lafiya, wanda a wannan rashin lafiyar duk lokacin da girkin wata daga cikin matansa izo, su tara, an ce annabi ya auri mata guda 11, ya tare da guda tara, guda biyu bai tare da su ba, isa ke su. Ɗaya lokacin da aka kawo ta an ce ya ga tabo na kuturta a cikinta, ya sake ta. Ɗaya kuma ta gamu da kaidin mata. Lokacin da babanta, an ce ita ce ajmalu imra'a fi jaziratul arab a wannan zamanin, an ce ita ce matar da tafi kowace mace kyau a cikin Larabawa a wannan lokacin, iya matan da aka sani. Sai babanta izo, babanta kuma sarki ne, ya ce ina son mai surkuta da kai ya rasu, zan baka yata. Kuma kun san annabi baya mai da alheri. Ya ce ko kofato aka baka kyauta ka karba, kada ka nuna baka so. In an baka, ice ko da kofato aka yi romo aka kira wani aka ce bismillah ya rasu da, ya ce zan ji. Kuma ɗabi'arsa game da abinci ko game da kyauta, da abin da aka bashi baya karɓa. Ko sadaka da baya ci, 'yan gidansa ba sa ci, an bashi karɓa yake ba wasu, sai dai ba zai ci, amma an bashi hadiya sai ci. To ita wannan matar ta biyun, lokacin da aka aure aure aka kawo ta, akwai matan da suke mata hasada, suke mata baƙin ciki. Kaga a bayan bayan mu ta zo za ta aure manzon Allah, ita ma ga wata sai ita ma ina ma ita ce. Sai aka zo aka ce za a yi mata riƙa irin gyaran jiki, ashe ba yanzu aka fara. Za a yi mata gyaran jiki, ana mata kitso, ana mata ƙunshi, ana wasu. Suka ce kin ga mutumin nan da za ki je wurinsa babban mutum, ya kamata ki koyi yadda ake zama da manyan mutane. Nasihar da za mu miki, yana da wata al'ada, idan an kawo masa amarya yakan ɗora hannunsa a goshinta yi wata addu'a. Da kin ga ya miƙo hannunsa, ki ce da shi a'udhu billahi minka. Wannan kalmar yana son ta da kyau. Saboda haka aka zo ana murna an kawo ta, annabi yana shigowa zai mata irin addu'a da ake wa amarya, yana yin haka tace a'udhu billahi minka. Yace da ita laqad uzti bi Mu'adh alhiqi bi ahlik. Kin nemi tsari da tsararre, ko ma gida. Kuma suka je suka sa ta waƙa, ana cewa ta shaƙiyya mara rabo, ta je gidan manzon Allah ta dawo. Ko kun san mata suna da wannan, idan wani Allah ya haɗa shi da wata za su yi aure, idan wata ta kasa samun kamarsa, Sai a koma dinga kushe wancan. In aka kushe shi bai kusa a gurinta ba, sai su dawo gurinsa shi kuma su ce su kushe ta a gurinsa domin ya ce ya fasa. Ana fasawa sai ka zo ta aure shi. Da dai sauran waɗannan abubuwan. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri mata 11, ya tare da guda tara. To a cikin matayen nan nasa guda tara, duk lokacin da kwanan wata izo, kamar yadda muke faɗa a Hausa girkinta, yakan je ɗakinta, zai yi duk abin da zai yi a ɗakin ragowar, in gaishe su zai yi, idan wani magana za su yi, amma lokacin bacci zai koma ɗakin wacce take da girki. Tunda ba kuma gidajen mu ba ne za a ce mai gida yana da turaka, maza Allah ba shi da turaka, saboda babu abu, sai an auro ta ma ake mata ɗaki. A cikin matayen nasa ma ko wacce bata samu ɗaki a gidansa ba, sai wani gurin aka je aka kama mata haya ko aka samu mata aron ɗaki, yake tafiya can inda take, saboda ba duniya suka zo tarawa. Akwai saƙon da izo ya isar kuma shi ne kaɗai a gabansa. Duk da wannan bai nuna cewar haramun ba ne miji ya yi turaka, ko bai nuna cewar ba daidai ba ne kuma rashin tsoron Allah ne mutum ya yalwata gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa yana daga cikin arzikin mutum Allah ya baka mace take ta gari, ya baka yalwataccen gida, sannan ya baka abun hawa wanda ba shi da matsala. To a lokacin da ike wannan rashin lafiya zagawa ake shi, duk ran da kwanan wacce izo sai an yi masa kama kama mai da shi ɗakin ta. To kuma annabi ba zai ce da su bari in koma ɗakin wacce ba domin kada yi rashin adalci. Sai dai idan lokacin da za a kai shi ɗakin wacce take da girki, idan wani lokacin ya zago za a canja masa ɗaki, yakan ce aina ana gadan, sai to gobe kuma ina zan je, gobe kuma ina zan je. Sai suka fahimci cewa ya gaji da wannan yawon shi da ake yi. Sai suka ce mun maka izini ka zaɓi ɗakin wacce kake so a mai da ni. Sai ce a mai da ni ɗakin Aisha. Aka mai da shi ɗakin na Aisha. Take cewa na ɗora kansa akan kirjina, yawun bakinsa ya taɓa yawun bakina. A wannan lokacin Allah ya zare masa ransa. Na Aisha Allah ya kare ta. Matar da ake zagi, matar da ake yi wa rashin ladabi, kamar yadda kuka ji ana faɗa, ana cewa da ita indo yar garbati. Dan Allah ku zo da rashin ladabi da irin wannan rashin mutunci. Yanzu mutum ko da uwar da ta haife shi ce, idan ya ji wani sunanta Aisha ina cewa da ita yar indo, in dai ba idan ake cewa da ita ba, me zai ji? Ballantana kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka ne malamai suke cewa duk wanda iwa ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kazafi da irin abin da Allah ice ba haka suke ba, wannan mutumin ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Matan manzon Allah in ka ɗauko ɗaya daga ciki kai mata kazafi, ka ce ka raba mata wani laifi wanda Allah ice ba haka take ba, wannan mutumin ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Imamu Malik rahimahullah yana cewa man sabba ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, duk wanda izagi uwar mu'mine na Aisha Allah ya kare da a gare ta, kutila, hukuncin sa kisa. Sai almajiran Maliku suka ce da shi lima, me yasa in mutum ya zagi Aisha za a kashe shi? Sai ce marramaha khalafa alqur'ana, duk wanda yi mata kage ko izage ta ya saba wa alqur'ani. Me hujja alqur'ani? Allah madaukakin sarki yana cewa ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah yana gargaɗin ku, yana muku wa'azi, yana ja muku kunne kada ku ƙara yin wata magana kwatankwacin wacce aka yi a baya. Wannan magana ake akan hadithin kissar ifk, ƙarya da sharri da aka yi wa Nana Aisha, aka ce da ita wai ta yi zina. Allah ya ce kar ku ƙara faɗar magana makamanciyar wannan in kuntum mu'minin, idan dai ku mummunai ne, kada a ƙara. Akwai wani khalifa daga cikin khalifofin Banul Abbas wanda ake cewa da shi Ma'mun.
Wannan Khalifa Ma'amun ɗin, wata rana an kamo mutane guda biyu. Waɗannan mutane guda biyu da aka kamo, aka kawo gurinsa, sai aka ce ɗaya daga cikinsu ya zagi na Fadima, na biyun kuma ya zagi na Aisha. Sai wannan halifan ya ce wanda iza gina na Aisha a sare masa kansa, wanda kuma iza gina na Fadima shi da Allah. Wanda ya zagi na Aisha a sare makai, wanda ya zagi na Fadima shi kuma shi da Allah. Kun ji maganar yadda take? To sai mutane suka ce da shi, a ranka ya daɗe, wallahi duk gaba ɗaya za a kashe su. Sai ice ba za a kashe su duka ba, domin babu wani nassi a cikin Alkur'ani wanda izo wanda ice wanda ya zagi na Fadima hukuncin sa kisa. Amma nassi ya zo a cikin Alkur'ani ya ce na Aisha ba ta da wata matsala. Duk wanda ice tana da matsala ya karyata Allah, wanda kuma ya karyata Allah mai hukuncinsa? Hukuncinsa kisa, a kashe shi. Sannan bayan nan akwai wata hikima da malamai suke faɗa, suka ce idan ka zagi na Fadima, har Allah ya naɗe ƙasarsa ba za a rasa jikokinta da 'yan uwanta ba wanda za su iya bin jininta. Nana Aisha ba ta haihuwa ba, haka ne? Ta bar duniya, kuma nassin Qur'ani ya faɗi matsayinta. Aka ce idan ka zage ta, gwamnatin musulunci ko hukumomin musulunci sai su yanke maka hukuncin kisa. In an je lahira kuma ka san bayanin da za ka yi wa Allah, ba za a ƙyale ka. Wannan shine hukuncin da kun ga Khalifa Ma'mun yana cikin halifofi na daular Banul Abbas wanda ake ganin kamar suna da alaƙa da shi'anci, amma sai ice duk wanda ya zagi na Aisha kashe shi za a. Akwai wani malami da ake cewa da shi Hassan ibn Zaid Adda'i, ya rayu a wani guri da ake cewa da shi Tabaristan, can bangarori ne na wajejen Rasha. An ce ikan saka rigar fata ya zo i zauna a masallaci a taru, yana yin wa'azi, yana karantar da mutane, kuma ina yin sadaka. To yana cikin wa'azi sai yi magana game da Nana Aisha, sai wani mutum ya tashi ya ce wannan matar da ta yi zina. Sai wannan malamin ya kira wani daga cikin almajiransa ya ce sare wuyansa. Sai aka yi ta akan malamin, aka ce akar makalla, ya za ka ce a kashe shi dan ya zagi Aisha, kuma wannan mutumin ma ai dan shi'a ne, shi ma dan uwanmu ne. Sai yake cewa wannan mutumin ba dan uwanmu ba ne, ƙarya yake, ba dan shi'a ba ne, mutum ne wanda iso ki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma wanda ya soki manzan Allah mai hukuncinsa? Hukuncin kisa. Wanda iso ki matan manzan Allah wa iso ka? Idan na zo na ce da kai wane mutumin kirki ne amma babanka mashayi ne, me na ce? Mutumin da ya zo icewa ne kai mutumin kirki ne kamamme amma matarka mazinaciya ce, me na ce? Na zage ka. Saboda haka duk wanda ya taɓa mutuncin Nana Aisha ya zagi manzon Allah ne, kuma ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai ashafa ya kawo maganganu masu tarin yawa na faɗar falala da martabar sahabban manzon Allah da kuma martabar Nana Aisha. Wato duk wani abu wanda yake da alaka da manzon Allah, idan da zaka wulaƙanta shi aka ce kayi ridda. In dai abin nan ina da tare da alaka da manzon Allah, kai inda za a ce an samu wata hula ko an samu wani rawani ko an samu wani takalmi wanda an tabbatar da cewar wannan takalmin ko hula ko rawanin na manzon Allah ne, sai ka ce wannan rawanin ko wannan takalmin ba shi da martaba, aka ce kayi ridda. Ballantana kuma ka ɗauko Nana Aisha ka zage ta ko ka gaya mata bakar magana. Allah bai girma da ɗaukaka ina cewa alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kun ga Alqur'ani cewa i alkhabithatu lil khabithin, kazamai masu aurensu su ne kazamai, kamar mazinata fajirai ba mai aurensu sai ɗan uwansu.
Daga cikin mata. Haka na fajirai, ƙazamai, marasa tsafta daga cikin mata, maza kai, suna auren 'yan uwansu ne wanda suke da irin wannan siffa. Haka na mutanen kirki salihai daga cikin masu tsafta daga cikin mataye suna auren maza ne masu tsafta. Haka na masu tsafta daga cikin maza suna auren mataye masu tsafta. To a ƙarshen ayar sai Allah yake cewa ula'ika mubarra'una mimma yaqulun. Su waɗanda ake danganta su ga wani abu na ɓatanci kamar matan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mubarra'una mimma yaqulun, ba su yi abin da aka ce sun yi ba, kuma Allah ya nuna cewar ya wanke su daga wannan abin. Banda wanke su da ya ce lahum maghfiratun, Allah ya tattala musu gafara, wa rizqun karim, da kuma arziki wanda yake mai daraja. Allah zai sa su a aljanna kenan. Dan haka ne yiwa matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kazafi ko ɗaya daga cikin matayen manzon Allah ba shi da bambanci da hukuncin da aka faɗa na mutumin da iwa na Aisha kazafi. Umar ɗan Abdulaziz, khalifan nan mai adalci wanda ake sanya shi a cikin halifofi na manzon Allah, aka ce shine khalifa na biyar, yana cewa man sabba salafa radiyallahu anhu laysa bi kuf'in. Duk mutumin da izagi magabata, wanda izagi magabata aka ce bai zama kufi'i ba. An ce suwa yake nufi a cikin magabata ɗin? Yana nufin sahabbai. Wanda ya zagi sahabbai ba kufi'i ba ne, ba za a aura masa ya ba, ba za a ba shi aure ba ke. Wanda yana nuna mana ashe bai halatta ka ba wa ɗan shi'a ƴarka ba. Idan kuma ka ba shi baka sani ba, ka ɓalla auren, domin ba za a yi aure tsakanin musulmi da kafiri ba. Duk mutumin da yake zagin matan manzon Allah sallallahu ko sahabban manzon Allah, to ko an aura masa ya, ya kamata a karɓo ta, ba matarsa bace. Tunda Allah ya ce da mu al-khabithatu lil khabithin, shi khabithi ne, dan haka sai ya samu khabithiya ƴan uwarsa ya aura. Sannan Umar dan Abdul Aziz yake cewa marrama Aisha radiyallahu anha bima barra'aha Allah minhu, duk wanda in jefi na Aisha da abin da Allah ice ba haka take ba, faqad maraqa min ad-din, ya fita daga cikin addini, walam yanaqid lahu nikahun ala muslim, kuma ko an yi masa aure da musulma aka ce auren bai yi ba. Wannan ba magana ta bace, ba magana wurin malami bace a Kano ko kuma a wannan zamanin. Umar dan Abdul Aziz shine yake cewa duk mutumin da ya tuhumci na Aisha, to ko da an ɗaura masa aure da wata, babu aure. Ashe kenan wanda ya aura wa yarsa ɗan shi'a kawai ya ce ta tawo gida, ba ma sai an wani taron Allah aure ba, balle yake da ba auren kwata-kwata, in ji Umar ɗan Abdulaziz. Ice illa an ya tuba, sai dai idan wannan mutumin ya tuba, wa yuzhira taubatahu, kuma tuban da zai yi ba a ɗaki ba. In ya zo ya samu baban yarinyar, ice wallahi wallahi dai da mun kuskure ne, na tuba, ka ce ba za a karɓi tubansa ba, sai an kai shi gidan rediyo a yi hira da shi a kowane gauta ko a taskan labarai, ice ya tuba, ya daina zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, ya gaya wa wasu daga cikin mutanen da suke kyamata, suke nuna kyama ga matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa afata subbuna ummakum Aisha, yanzu za ku dinga zagin babanku Aisha? Fa wallahi la in qultum laysat bi ummina, ice na rantse da Allah idan kuka ce na Aisha ba babanku bace, laqad kharajtum min al-islam, kun fita daga cikin musulunci. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani mummuni cancanta da a kula da shi, a tsare martabarsa, a tsare mutuncinsa fiye da yadda za ka tsare martabar kanka da mutuncinka. Sannan matayen manzon Allah uwaye ne ga mummunai. Don haka duk mutumin da yake zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan mutumin ya shiga cikin halaka.
Kuma hallakar nan tasa a wannan duniya ce da kuma lahira. Hallakar duniya shine a bashi hukuncin ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilai da maganganu wanda malamai suka yi game da mutumin da ike zagin Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Abinda za mu kai gare shi a wannan a dunkule shine wanda ya zagi Nana Aisha ya zagi manzan Allah, wanda ya soki Nana Aisha ya soki manzan Allah, wanda ya soki Nana Aisha ya fita ya bar musulunci, wanda ya soki Nana Aisha ko izage ta aurensa sunansa ballalle, domin babu aure tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Don haka wannan hali da ake ciki da wannan musiba da ake ciki tana buƙatar sai mun haɗa guri, sai mun haɗa hannu guri guda. Kuma yadda suke yaƙar mu a cikin gidaje da lunguna da gidajen biki, haka ya kamata mu mu yaƙe su. Duk lokacin da kuka samu wata dama a gidan wani biki, ku yi ƙoƙari ku karantar da mutane falalar sahabban manzon Allah, falalar matan manzon Allah, falalar Nana Aisha. Ku samu littattafan da aka rubuta su da Larabci ko da Hausa ko da Turanci, ku yi ƙoƙari ku haddace falala tana na Aisha. Ku kawo ayoyi na Alƙur'ani wanda suke magana akan falala ta sahabban manzon Allah. Duk lokacin da kuka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu a cikin Alƙur'ani, lokacin da Ƙur'ani yake sauka su ake ne? Sahabban manzon Allah. Duk lokacin da kuka ji an ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, su ake nufi? Sahabban manzon Allah. Duk lokacin da kuka ji an ce radiyallahu anhum wa radu anhum, su ake nufi? Sahabban manzon Allah. To irin waɗannan ayoyin da irin hadisai wanda manzon Allah yake cewa Allah Allah fi ashabi, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah game da sahabbaina. Annabi yake cewa na rantse da ubangijin da raina take hannunsa, da ɗaya daga cikin ku zai bada girman dutsen Uhud na ɗanyen zinare ko azurfa, da bai kai kwano ɗaya ba ko rabin kwano na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma sai ka zo a wannan zamani da ka zo a zamanin fitina, zamani na rashin tabbas, ka ga ba wanda kake so ka tsine ko ka la'anta sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zamani zamani ne na hatsari, ko muna da buƙatar mu karanta irin shubuhohi da wanda suke zagin sahabban manzon Allah suke kawowa game da sahabbai domin mu warware su. Daga nan da yake ba da shawara, akwai littafi an fassara shi zuwa Hausa, ban sani ba ko kafin a gama wannan taron idan har da akwai shi da yawa a ce an kawo muku shi, ko dai a raba muku kyauta in zai yiwu ko ba zai yiwu ba, a san yadda za a yi ku mallake shi. Wasu tambayoyi ne wanda suka ja mafi yawanci daga cikin samarin Larabawa da suka shiga shi'anci suka dawo kan sunna. Sunan littafin tambayoyi wanda suka jawo hankalin matasa suka dawo sunna, suka gane. Wannan littafin yana da kyau gaskiya a same shi, idan ba za a iya samun sa duka ba, ko da suranta shi ne a yi photocopy ɗinsa ya zama to ku karanta domin ku samu kariya, ku samu amsar da za ku dinga ba wanda suke kawo matsala game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya tsare harasanmu, ya tsare zukatanmu, ya tsare gabanmu, ya tsare lokacinmu, ya tsare zamaninmu daga fadawa cikin musibar aibata sahabban manzon Allah da kuma aibata matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda suke wannan ɗabi'a, idan masu shiriya ne Allah ka shirye su, ko ba masu shiriya ba ne Allah ka watsa lamarinsu, Allah ka isan mana su da abin da ka ga dama. Ina ga zan dakata a nan. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة.